A shirin lafiyarmu na wannan makon za mu duba yadda ƙasar Kenya take tunkara illa annobar COVID-19 ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Ƙwararren a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa ta ba da shawara kan yadda mutane za su kula da kansu. Akwai wani abin alheri da ya faru da kai a wannan yanayi na kulle da aka shiga sakamakon cutar coronavirus? Za mu ji ra'ayoyinku. Wata mai ilimin harhaɗa magunguna a nan Amurka tana taimakon marasa lafiya su ci gaba da samun magunguna da suke buƙata yayin da suke zaune a Afirka. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu, mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin lafiyarmu. Mutane da dama suna zama da fargaba da matuƙar damuwa sakamakon annobar coronavirus. Yayin da adadin waɗanda suke kamuwa da cutar yake ci gaba da ƙaruwa a ƙasashen duniya, haka kuma fargaba ke ƙaruwa dangane da cutar. Ƙwararru sun ce akwai buƙatar kulawa da yadda cutar ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa kamar yadda ake kulawa da yadda ta shafi lafiyar jiki. Za mu fara a ƙasar Kenya, inda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta faɗi cewa yawan masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ya ƙaru sosai a lokacin COVID-19. A cewar kwamitin da ƙasar ta kafa kan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, kashi 25 cikin 100 na masu coronavirus da ke gida da kashi 40 cikin 100 na waɗanda suke kwance a asibiti suna fama da matsalar ƙwaƙwalwa kamar ɓacin rai. To amma 'yan ƙasar ta Kenya da dama suna neman taimako, suna kuma magana a kai. Ga rahoton da Muhammad Yusuf ya aiko mana.
Sheila Orono tana zuwa wajen mai duba lafiyarta domin ya taimaka mata akan wata matsalar ƙwaƙwalwa da ta tsananta mata a watannin nan.
I just wanted to be alone.
Ta ce, "Ina buƙatar na kasance ni kaɗai, ba na son magana da kowa, ba na son yin komai, amma yanzu na dawo hayyacina, ina iya yin komai, kamar sauraron waƙoƙi kamar yadda nake a baya.
I don't want to talk to anyone. I don't want to do anything. But now I've gone back to my normal self. I can do something. I can even listen to music. Like the normal me has come back too.
Yanzu da yake ina samun kulawa da kuma na fito na amince abin da ke damuna cutar sauyin halayya mai alaƙa da matsalar ƙwaƙwalwa ne.
But now with the therapy sessions and the need for me to come out and say that I'm suffering from bipolar, like a mental illness.
Wannan ƙaramar cibiyar kula da lafiya da ke gundumar Nakuru na samun marasa lafiyan ƙwaƙwalwa daban-daban.
And just helping them to
Ta ce, "Ina taimaka musu ne su samu lafiya don su gane cewa a wannan lokaci na annoba idan aka fi shiga matsalar damuwa, wanda hakan ba yana nufin cewa wannan yanayi zai kasance na dindindin ba ne, amma a wannan hali da suke ciki za su iya jurewa su fahimci cewa za su iya dawowa daidai."
and understand that they can still bounce back.
Hukumar Kula da Lafiya ta Duniya ta bayyana matsalar ƙwaƙwalwa a matsayin yanayi da mutum ke samun kansa ya kuma iya daure wahalhalun rayuwa. Wannan mata mai 'ya'ya uku ta yi fama da wasu alamomin COVID-19 a watan Maris. Jami'an lafiya sanye da kayayyakin kare kai suka ɗauke ta.
You can see some 1, 2, 3 people so understands you and talk to you or associates with you.
Ta ce, "Za ka ga mutum ɗaya ko biyu ko uku sun fahimce ka har su yi harkoki da kai, amma akwai marasa ilimi da ba su yarda za ka iya warkewa ba."
But there are those who are so illiterate, who don't believe that you can be healed.
Frank ya ce 'yan ƙasar Kenya da yawa na fama da matsalar ƙwaƙwalwa ba tare da sun sani ba.
If you look at a family with five people, two parents and three children, at one point or another, one of them, at one point or another in their life, will suffer from a mental illness of one sort or another.
Ya ce, "Idan ka ga iyali mutum biyar, iyaye da 'ya'yansu uku, akwai lokaci a rayuwa ɗaya daga cikinsu zai iya fama da wani nau'in matsalar ƙwaƙwalwa. Ko muna so ko ba ma so, kashi 20 cikin 100 na 'yan Kenya za su samu matsalar ƙwaƙwalwa."
In other words, 20% of Kenyans, whether we like it or not, will at one
Yayin da annobar ke ci gaba da shafar ƙwaƙwalwar mutane, gwamnatin Kenya na kira ga 'yan ƙasar da su nemi taimako idan suna buƙata a wannan matsanancin lokaci.
Yayin da ake ci gaba da fama da annobar COVID-19, dokokin kulle da kuma ba da tazara da aka kakkafa da kuma waɗansu batutuwa suna ci gaba da nawaita wa jama'a. Wakilin Muryar Amurka Jeff Swicord ya yi hira da ƙwararra a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa a Washington DC wadda ta ba da shawara akan yadda mutane za su kula da kansu.
I wanted to be a therapist when I started going to college.
Na so na zama mai warkar da lalurar jama'a a lokacin da na shiga jami'a.
I thought I was going to be a teacher, and then I took Psychology 101,
Na ce ko zan zama malama, sai na ɗauki darasin sanin halayyar bil'adama.
and I really got fascinated by wanting to learn about people and how they work and what they do and what they do.
Koyar halayyar ɗan adam ya burge ni matuƙa.
I think I've always been
Ina ganin kamar dama ana zuwa wajena domin taimako, kuma ina jin daɗin hakan.
sounding board as like a helper and really enjoy it. So it wasn't anything that specifically happened.
Ba wai akwai wani abu na musamman da ya sa na shiga wannan fannin ba ne.
It just happened to be Working from home.
Kowa na aiki daga gida kuma sun samu ƙarin lokaci da iyalansu. Saboda haka, mutane sun rasa lokacin da suke ɗauka na zuwa da dawowa daga aiki, lokacin da yake nasu ne su kaɗai. Sakamakon wannan annobar, mutane na fuskantar matsanancin damuwa da ƙunci saboda rashin tsari a rayuwarsu.
It's really helpful for people to set a routine.
Zai taimaka matuƙa idan mutane za su yi tsari a cikin wannan halin, kamar lokacin da ake zuwa aiki. Su tashi a daidai wani lokaci, su motsa jiki a wani lokaci, duk wannan zai kawo tsari. Sannan a ware lokaci da ba za a riƙa tattauna ko tunanin wannan annoba ba.
There's a lot of financial anxiety right now.
Akwai fargabar maganan kuɗi a yanzu, mutane sun rasa ayyukansu. Abu mai mahimmanci a yanzu shine haƙuri, a fahimci cewa ana cikin halin damuwa da kuma a rinƙa duba alkhairi. Mutane da yawa na ganin kamar, to, na kasa samun aiki, menene abin alkhairi a ciki? Ina samun lokaci da iyalaina, ba lallai na iya samun wannan lokaci ba. Don haka, a riƙa nuna godiya da irin waɗannan ƙananan abubuwa.
Babu shakka annobar coronavirus ta yi illa gaske a lafiya da kuma rayuwar mutane ta yau da kullum a faɗin duniya. To ko akwai wani abin alheri ko kuma cin gaba da ya faru da kai a wannan yanayi? Ga abin da waɗansu suke cewa a garin Maiduguri na jihar Borno a hirarsu da wakiliyarmu Husaina Muhammad.
Gaskiya abubuwan da na koya da dama, da bana yawan zama. Kullum ina cikin tafiya da sauransu, har sometime ana dan complain a gida ma akan bana zama sosai. Ko da ina nan ma, idan na fito da safe wannan, gaskiya wataran sai bayan isha'i irin ƙarfe 8 da wani abu, ƙarfe 9 nake zuwa gida. So a cikin tafiya nan da abin da na koya a cikin wanda na ji daɗin sa, na dan samu zama a cikin iyali na, family na, hankali na a kwance.
Akwai wani abu da na koya wanda ya zama kusan zan iya cewa ma alkhairi sosai 100% a rayuwata. Sakamakon ni na kasance mutum ne wanda ina son harkar kwamfuta gaskiya, especially kamar editing video da su audio haka. To dama na rasa ma ya za a yi ma na samu na koyi wancan abun. To sai zama na kan cewa sakamakon lockdown da aka yi, akwai wani wanda yake kusan gidanmu ma ɗaya da shi. To shi dama harkarsa ce, ban ma sani ba. Sai da muka shiga cikin lockdown sai na zo ne da realizing cewa aikin shi ne, ina dan bin shi ɗaya biyu, yana koya mun, yana koya mun, har ya zama na kan cewar kafin a gama lockdown na koya abun. Wanda a yanzu haka na akwai mutanen da na nuna musu cewar na iya kuma sun yadda na iya din, dan har suna dan bani aiki ɗaya biyu ma ina dan samun alkhairi sanadiyar shi.
Gaskiya a cikin wannan lockdown da aka yi ya wuce, na koyi wani abu wanda na ji daɗin shi, wanda kuma da ban san cewa zan iya ba, shine tattali. Wanda a zamanin a baya ganin kullum za ka fita, kuma ko da kaɗan ne in ka fita za ka samu. Kuma ban san ma cewa ina samu ɗin ba sai da na shiga lockdown, da aka zo lockdown, ɗan abin da nake da shi da na ɗan sassai wasu abubuwa kuma da ke ganin ina zaune guri ɗaya, sai na ga ashe da tun a baya ma ina irin haka ɗin, siye komai na ba tare da yau sai na sayi na yau sai na sayi na gobe ba, ashe zai iya sa ni in yi tattali, wanda kuma gaskiya na riƙe kuma zan ci gaba da shi har ƙarshen rayuwata.
Tun da aka ayyana COVID-19 a matsayin annoba a duniya cikin watan Maris, Hukumar Lafiya ta Duniya take ba jama'a shawara da su riƙa cin abinci mai gina jiki domin ƙarfafa garkuwar jiki. To sai dai doka hana zirga-zirga da aka sanya da nufin daƙile yaduwar cutar ya rage damar samun abinci masu gina jiki da kuma yadda mutane masu ke cin abinci. Ga rahoton da wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana daga birnin tarayya Abuja.
Wannan kasuwar kayan marmari da na lambu da ke unguwar Wuse a birnin tarayya Abuja ita ce wurin da Christina Balogun ke sayan kayan marmari shekara da shekaru. Tana mayar da hankali akan abubuwan da take ci domin tabbatar da cewa tana cikin ƙoshin lafiya. Amma kamar sauran wurare, an rufe wannan kasuwar sama da tsawon watanni 2 sakamakon ɓullar annobar coronavirus, wanda hakan ya sanya Christina a cikin wani hali na rashin samun abinci da take so, haka kuma halayyar cin abincinta ta sauya matuƙa.
I love fruits, so yes.
Ina son kayan lambu, amma samunsu na wuya. Zuwa sayen kayan abinci kamar yadda na faɗa na da wuya saboda ya zama dole ka san lokacin da ake buɗe shagunan unguwarka. A wasu lokutan Ba a buɗe gidajen abinci ko wasu wuraren da ka fi so, ko kuma wurin sayayya da kake zuwa duk an rufe.
Sometimes your favorite restaurant or your favorite place are not open. I've actually a lot, and when I say a lot, a lot, added a lot of weight.
Haka kuma ina yawan cin abinci kuma na ƙara ƙiba sosai.
So it's been negative.
Saboda haka ya shafe ni ta hanya mara kyau.
It affected me negatively.
Ƙari akan matsalarta shine rashin samun abinci masu gina jiki a lokacin da dokar kulle ke aiki gadan-gadan, wanda hakan ke sa mutum ya yi ta cin abinci babu ƙaƙƙautawa saboda dokar zama a gida.
Boredom makes you snack a lot.
Rashin abin yi na sa mutum ya yawaita cin abinci lokacin da ka yi bacci ka tashi kuma babu wani abin yi.
Snack on
Abin da kawai za ka yi shi ne cin abinci.
things, you're talking, you're snacking.
Abin da kake shi ne kamar haka, ka yi bacci, ka ci abinci, kana kallo kana cin abinci.
So yes, boredom especially.
Ƙwararriyar masaniyar abinci Dr. Goodness Chidi Anyawu ta ce rashin cin abinci mai ƙara lafiya matsala ce babba a Najeriya tun kafin ɓullar annobar coronavirus. A cewarta, kulle da aka yi saboda COVID-19 ya ƙara tsananta lamarin. Ta roƙi mutane da su tabbatar da cewa abincin da suke ci na ɗauke da sinadaran gina jiki domin taimakawa garkuwar jikinsu.
In this particular period that we are in now, it's expected that
A daidai wannan lokaci da muke ciki yanzu, ana tsammanin mutane za su lura da cewa akwai matsala kuma dole ne su inganta garkuwar jikinsu.
you have to work in the conscious and your immune system has to be
Abin yana kamar zama cikin shirin ko-ta-kwana, kana kare rayuwarka.
It's like being on defense, living a defensive life. You now consciously
Mutane na buƙatar kaucewa cin abinci da ba su da isasshen sinadarin gina jiki na fiber da kuma abincin da ake sarrafawa irin na gwangwani.
eating that are less in high The more you eat them, the more you are
Yawaita cinsu na saka mutum a cikin hatsarin kamuwa da cututtuka waɗanda ba sa yaɗuwa, saboda ba ka motsa jikin da zai taimaka maka sarrafa sinadarin sukari da kake ci, wanda hakan zai iya zama matsala ga mutum.
related non-communicable because you're not even active to burn off glucose that is accumulated in your and that might for you.
Ko da yake Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana ƙarara cewa babu abinci ko magunguna da za su kare mutum ko magance cutar coronavirus, amma dai ta ce cin abinci masu gina jiki na da mahimmancin gaske domin ƙarfafa garkuwar jiki, musamman a wannan lokaci da ake fama da annoba. Halima Abdulra'uf, VOA Hausa daga Abuja.
Wuni Towel ta buɗe wani shagon sayar da magunguna 'yan shekaru da dama da suka gabata da nufin taimakawa al'umma a yankin da kuma 'yan asalin Afirka da ke zaune a Amurka. Shagon maganin yana kuma taimakon mutane da suka koma Afirka da suke buƙatar magunguna daga likitocinsu a Amurka. Ga fasarar rahoton Radiya Adam.
Bayan da ta shafe 'yan shekaru tana aiki a shagon sayar da magunguna, Wayoni Tewolde ta buɗe shagon sayar da magungunanta a birnin Arlington da ke Amurka. Yayin da shagon ke siyarwa da mazauna yankin, ya kuma kasance babban taimako ga 'yan Afirka da suka koma Habasha da Eritrea.
What we do for
Ta ce abin da muke yi shi ne haɗa kai tare da likitocinsu domin samun takardar izinin sayen magani, sannan mu baiwa danginsu don su rinƙa aika musu. Ta haka marasa lafiya na ci gaba da karɓar magani ba tare da katsewa ba.
So that's what we do.
Wayoni ta ce samun kuɗi don fara kasuwanci shi ne ƙalubalen da ta fuskanta.
I had a lot of challenges.
Ta ce na fuskanci ƙalubale da dama, amma mafi girma shine bankuna ba za su ba ku bashi ba. Ga buɗe ƙananan sana'o'i kana buƙatar rance don fara gina kasuwanci daga farko. Shagon nata har ila yau yana aiki da sabbin kamfanonin 'yan nahiyar Afirka domin faɗaɗa sayar da magani.
A lot of people are using telemedicine.
Mutane da yawa suna da wannan hanya ta aikin masu maganin gida don rayuwa, kuma hakan na iya aiki a Afirka.
And that can work for Africa also. So there are startup companies that are doing that for Africa, and our hope is to collaborate with them and use this pharmacy as their pharmacy.
Akwai sabbin kamfanoni da ke yin irin haka ga 'yan Afirka, kuma fatanmu shine mu haɗa kai da su. Tewolde ta ce irin wannan aiki na taimakawa shi ya sa shagon sayar da magungunanta ke ci gaba.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.